Yake cikin kakani kai? Waye marar gata? Marasa gata nawa ne ku ga suna ka taimaka mutum da abin da za a yi masa aiki ko magani, wannan ba ƙaramin aiki ba. Ko gidajen kurkuku, ƴan uwan musulmi da suke cikin halin kakani kai, mutum ya tallafa musu, wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ko talakawa da ke zauna gida, wani ana bin sa kuɗin haya, shekara ta zagayo bai biya kuɗin haya ba, an ba shi notice ya tashi. Ya ga ka binciko, ka je ka samu mai gidan, ka biya, ka karɓi receipt, ka kawo masa ya riƙe shaidar ka biya masa na shekara guda. Ita ma ka san wannan ba ƙaramin aiki. Dukkan su ayyuka ne wanda in mun tashi ba za su wahalar mu ba, amma shaidan ne ke zuga mu ya riƙa ganin duk kuɗin da muka kashe a nan gurin kamar shirme muka yi, bayan kuma su ne abin da zaka saman wa kanka aljanna ke. To amma idan mutum wani shirme ya zo ko biki ya zo, musamman mata, wajen a yiriri yiriri Hajiya Halima ta yi liƙe, sai ta kashe kuɗi fan barkatai, amma ba ta taɓa taimakawa gajiyayye ba ko sau ɗaya. Ko da atamfa sai ta koɗe ta koɗe ta koɗe ta zama koɗau sannan za ta bayar. Ba ta taɓa yin ita aikin alkhairi ba. To dan menene ba za mu yi aikin alkhairi ba? Da haka mu yawaita alkhairi cikin waɗannan kwana. Kuma kar mu manta ranar 9 ga wata, ranar Arfa, rana ce ta azumi na nafila ga wanda ke zaune gida bai je aikin haji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da azumin ranar Arfa, ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wata. To kaga yana da falala kenan, maza da mata kowa na iya azumin ranar Arfa, yana kankare zunubin shekara biyu. Da haka sai abin nan. Kuma waɗanda suka yi niyyar za su yi layya, annabi ya ce matuƙar watan Zulhijja ya tsaya, ɗaya daga cikin ku so yin layya, to kar ya aske wani gashi a jikinsa, kar ya yanke farcen sa sai bayan ya yanka dabbar sa layya, sannan ya abin. Kuma layya abin da ake buƙata a yi da rago ɗaya ne, biyu ne, sama da haka ne. Annabi da ya yi da raguna guda biyu, ya ce shi da mutanen gidansa. Da haka idan ka yi da raguna biyu, kai uku, kai sama da haka, kai da sa, kai da raƙumi, duk yayi. Abin da ake buƙata a samu dabba lafiyayya wadda ba ta da kareyyen ƙaho, wadda ba mai ido ɗaya ba, wadda ba mai ɗingishi ba, ba ramammiya ba. Kuma in rago ne lalle ya kasance ya kai shekara zuwa abin da ya sama. In sa ne ya kasance ya kai shekara 2 ya shiga ta uku, ko ya gama uku ya shiga ta uku. In raƙumi ne lalle ya kasance ya samu shekara 4 zuwa abin da ya sama. Abin da ake buƙata kenan. Ko mutum idan ya tashi layya, abin da ake so yanka da kansa, in ba ya samu hali ba wani ya wakiltar da wani. In zaka yanka ko rago ɗaya ne da kai, a cikin zuci zaka kulla niyyar ya Ubangiji ni da mutanen gidana, sai zan to kai da su duk kun yi tarayya cikin lada ɗin, ni da kuma mutanen gidana. An fahimta ko? Wannan ya sha bamban da cewa shin mutum sama da biyu za su iya haɗuwa kan rago, in kawo kuɗin rabin rago, ka kawo kuɗin rabi, mutum rago ɗaya mai layya ba ta yi ba. Amma in za mu yi tarayya sai mu sai sa ko mu sai raƙumi, sa ɗaya ya ishi mutum bakwai, raƙumi ɗaya ya ishi mutum bakwai, amma rago ɗaya na mutum ɗaya ne. Sai fa in kai da gidanka ne, ai ana ƙirga dukkan mutum ɗaya ne. Amma kai da abokinka ku haɗu ku sai rago, to wannan nama kuka ci ba layya kuka yi ba, kawai dan dai kar ku abin nan. Kuma lalle duk wanda zai yanka dabba ya tabbatar an taso daga idi dai sannan yanka. Annabi ce duk wanda ya yanka dabbar sa kafin a je idi, to ya tabbatar ya yanka mutanen gidansa nama sun more, amma ba da ladan layya. Kuma idan an yanka layya, dan Allah a daina musanyan nama, ka aiko gidana ne ma aiko gidanka, kaga musayar nama kenan. Ya kamata mu duba waye bai yi layya ba a bashi. Abinda ake buƙata a raba naman nan ko gida biyu ko gida uku. Waɗansu malamai suka ce gida biyu, waɗansu suka ce gida uku. Ya an ce gida uku, ko mutanen gida ku riƙe kashi ɗaya, kashi biyu kyauta da sadaka duk ku raba jama'a dan a samu cikakken lada. Ya an ce rabi, ko mutanen gida ku ci rabi, rabi ku ba. Dan da Allah ce fa kulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar. Ku ci wani abu cikin abin da kuka yanka, kuma ku ciyar da alqani'a wal mu'tar. Alqani wato mawadacin zuci wanda baya tambaya, al mu'tar wanda zai tambaya. Waɗansu kuma suka fassara shi da kishi raka. Alqani shine mai tambaya, al mu'tar wancan. Waɗansu suka ce alqani shine ma'abucin wadatar zuci, al mu'tar mai tambaya. Ma'ana dai ku ciyar da mutum. Fakulu minha wa atimul ba'is al faqir. Abinda ake so ku ci wani abu, wani kuma ku bayar. Da haka ba za ku cinye duka ba, ba kuma za ku raba duka ba. Abin da dace da sunna ku ci ku bayar da wani abu. Wannan bayarwar kuma sai a ba wanda bai yi ba. Karin aika ma kai ma ka aiko mun, duka mu mai laye muna ta musayar nama ko musayar tuwo. In aika da tuwo gidanka, kai ma ka aika da tuwo gidana. A ya kamata mu duba waye bai yi tuwon ba. Ya kamata ma tun ana ranar jajiberi, kai ka san talakawa a masallacin da kake sallah ko unguwarka ko wurin aikinka ko wurin kasuwancinka, ga sanan fal sun cika gari. To sai ka duba wani kila yana da iyali da mace ɗaya da yaya uku, to bare bashi abin nan, abin da zai cefa ne gobe sallah misali. Tsakanin kwanan shinkafa ɗaya ko biyu da abin da zai cefa nan sallah, kuɗin da za ka kashe ba masu yawa ba ne. Irin wannan sai ka ba mutum wajen 10, ka raye gidaje masu yawan gaske, ka shigar da farin ciki a ciki, ladan da zaka samu ba ƙarami ba ne wajen Allah. To amma wannan fa dukkan sa ga wanda ya yaki zuciyarsa. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dukkan wanda ya yaki rowar zuci, Allah ce to irin wannan su ne masu rabauta. Allah samu cikin masu rabauta. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Aha, rana ta yau ba karatu saboda mun tafi hutun sallah ke. Sai an sake sanar da ku kuma za mu dawo bayan sallah. Rana ta yau dai babu. Amma gobe karatun kitabut tauhid na Gadon Kaya akwai.
Haka karatun tafsiri na Beirut Road ranar Laraba mai zuwa shi ma daga Laraban ne za a rufe gaba ɗaya, sai bayan sallah kuma an sake bayar da sabuwar sanarwa insha Allah.